Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tantiran Bodin kashi na biyu.
Ba ta fatan ta maimaita kuskure irin wanda ta yi a cikin rayuwarta, duk da ta san bata da wani mafita, tunda ta riga da ta burma wa cikin ta wuka tun lokacin da bata san menene rayuwa ba. Ta tabbatar kukanta ba zai kare ba. Ta zo makaranta dan ta samu rayuwa mai inganci, sai gashi nan din mata tare da wata masifar. A yanzu kan ta yarda kanta, makaho bai san ana kallon sa ba har sai an taba shi.
To haka Ummi ta koma class har lokacin tashi yayi bata iya gane komai ba. Rana ya tsala sosai ta dawo hostel ta tare da Sister Dije bata nan, hakan ne bata damar ɗaukar ruwan da ta gani a ƙasan gadonta ta yi wanka. Bata jima da fitowa ba ta ga mutane suna ta fita da robar abinci, ga dukkan alamu abinci za a karbo. Da azama ita ma ta ɗauki kwananta ta fayari kamar yadda ta ga ana yi a layin karɓar abincin, haka ta fara zo kanta aka saka mata ta koma hostel. Rashin rashin ta sa musu Sister Dije bata ce da su komai ba, ta wajen lokanta tana ƙoƙarin buɗewa ta ji an ce, "Don ubanki waye ce ki ɗauki ruwan da ke ƙasan gadon nan ki wanka?" Dama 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 ubanki shegiya mai zubin kafaran da sai na ci kutubar ubanki yau, bari ki gani. Tashi ta tafi ta waje ta buga window. Cikin mintuna kalilan mutanen hostel din suka taru a wajen, ga dukkan alamu kowa da irin uzurin da yake yi aka tada shi. "Hafsa, tashi ki room by room ki ɗauko min duk bucket din da kika gani, na baki mintuna 10." Hafsa jikinta har rawa yake yi ta tashi ta shiga room 1, bokiti uku ta fito da su, ta shiga ɗakin gaba. A haka har sai da ta tara bokatai guda 15 ta jera su a gaban Sister Dije. "Ga su nan sister, ku watse." Take suka watse tamkar waɗanda dama magana ta suke jira. "Ke Umi, fito." Da sauri ta fito. "Ki ɗebi bokitan nan, ki je ki ɗebi min ruwa daga nan zuwa la'asar kafin a tafi prep." Tana gama maganar ta koma ɗaki, bata ma jira me za ta ji daga bakin Ummin ba. Yanzu ta ina zan fara? Gashi yunwa nake ji kamar zan ci babu. Wannan wani irin rayuwa ne? Wai dama haka ake shan wahala a makarantar kwana? Waɗannan su ne tambayoyin da Ummi ke wa kanta. A gurguje ta haɗa bokitan waje guda ta sunkuce su kamar wace ta sunkuci jariri ta hanyar fita. A daidai bakin ƙofar matron suka ci karo da Hafsat. Ko ba a faɗa ba ta san muguntar Sister Dije ne ya sauka akan Ummi. Tabbas da ta tuna ta sha wahala da ita dan ba ta da daɗi kamar mutuwa haka take. "Ummi, ruwa zaki ɗebo ne?" Hafsat ta jeho mata tambayar. Maimakon ta bata amsa, idanuwanta ne suka yi rauro da alama tana furta magana ɗaya hawaye za su zubo daga idonta ne. Ganin haka ne yasa Hafsat din cewa, "Kawo ni ta yaki." Bata jira ta bakinta ba ta riko bokitin ta rage wasu suka nufi burtsatsen. Kasancewar lokacin mutane da yawa sun yi wanka, domin ko wasu har an fara tafiya evening prep, dalilin kenan da yasa ba su tarar da wani layi a wajen ba. Saka bokitin a layi suka yi suka jira har ya zo kansu suka fara ɗiba. Duk yadda Hafsa ta so ta jawo mai da hira bata samu dama ba, yanayin ta gaba ɗaya ya nuna akwai wani abu a dangara cikin zuciyarta. A kai ta ɗauki bokiti ɗaya, ɗaya kuma a hannu, haka Hafsa matai ta taya ta suka kai har bakin ƙofar ɗakin. Suna gama kaiwa na kiran sallar la'asar. "Ni yanzu zan wuce masallaci da ganin ne prep, kar ki tsaya ki bata lokaci dan Sister Aisha Naija idan har ta shigo class baka shigo ba ka shiga uku a wajenta." Duk maganar da Hafsat ke yi, Ummi kallon ta kawai take har sai da ta kaya kafin ta ce, "Wace ce Sister Aisha Naija?" "Prep prefect din mu ce, sannan bakar muguwa ce. Duk yadda zan faɗa miki mugunta ta wuce nan. Abu ɗaya da zan faɗa miki shine kar ki bari ki shiga sabgarta. Kin ga wucewa ta sai kin zo." Sake baki Ummi ta yi da jin bayanan Hafsat. Wai sun seniors ɗin nan ba su da ake da sai mugunta, ba za ki tabbatar da haka ba sai wani abu ya haɗa ki da su. Magana da ta janyi mata kenan ba tare da sanin zancen zuciyar da ta ya fito fili ba. Murmushi iya fatar baki kawai ta yi mata ta wuce ɗaki. Abincin da ta karbo daga dining ta zaman cin wanda duk ya san dare ya bushe, a dole ta ringa tura a cikinta saboda yunwar ta riga ta karye mata a ciki. Tana gama ci ta ɗauki bucket cike da ruwa ta yi wanka, house ɗinta ta saka, bata ko tsaya shafa mai ba. Hakan nan ta ɗauki school bag ɗinta ta nufi area classes. Sauri take sosai saboda bata son abin da zai haɗa ta da kowa yanzu, saboda ta lura komai ta sai ya ja mata matsala da wani class ɗin nasu. Hamdala ta yaranta ganin cewa prep prefect ɗin nasu bata zo ba. Da murmushi Hafsa ta ce, "Har kin zo? Gaskiya Allah ya taimake ki Aisha ne bata zo ba, wallahi bata da mutunci, kwakwaran motsi bata son ai, don haka ki kiyaye." Daidai lokacin ku ta shigo, gaba ɗayan su shiru suka saboda kowa ya san halarta na mugunta. Tsautsayi ya sa Ummi yin wata ta shawa mai ƙarfin gaske wanda kaf ɗan class ɗin suka juyo suna kallon ta. Ita ma kallon su tai, take zuciyarta ta tsinke ganin irin kallon tausaya da suke mata. "Fito gaban board," haka Aisha ne ta ce, muryar ta cike da bacin rai. Ita ko Ummi hannu ta ɗaura a kanta a hankali ta ce, "Shikenan, na mutu yau." Tuna ta fara hawaye tana bata haƙuri da magiya akan cewa bata san za ta yi ta sha ba, amma ko kallon ta bata yi ba. Dillan ta ce ta yi, kuma idan ta ƙara magana ya zama double punishment kenan. Shiru ta cikin zuciyarta tana da na sanin zuwa boarding school. Gefe guda na zuciyarta tana mamakin rashin imani irin na seniors ɗinsu, saboda duk yadda zaka kai ga haɗa su da Allah ba sa tausaya maka.
A ranar Ummi ita kanta sai da ta tausaya kanta saboda irin azabar da Aisha Naija ta yi mata, tun tana kuka har ta nemi hawayen ta rasa. Bayan ta gama cin ubanta, sannan ta ƙara mata wani akan cewa ta ga yau ko tare idan ta ƙara yi duk lokacin da ta shigo, to wannan ba komai ba ne daga irin azabar da ta gana mata. Bayan an tashi daga prep, ta ko sai ya karɓa abinci ba, saboda ba ma za ta iya ci ba, kuma ba za ta iya bin wannan dan banzan layin ba. Shi yasa ta yanke shawarar kawai ta ci daga provision ɗinta. Da wannan tunanin ta kama hanyar hostel ɗinsu. Washe gari ya kama Friday, kuma yau ne dutin wata muguwar prefect mai suna Ocean, kuma tana ɗaya daga cikin kilallin makarantar, dan yan group ɗinsu ana jin bala'in tsoron su saboda ƙwarewarsu wajen iya mugunta. Don haka duk ɗalibai cikin firgici suke tun ranar da dutin ɗaya daga cikin yan group ɗin nasu ne. Ba ƙaramar wahala suke sha ba, don tun ƙarfe 4 ɗalibai ke tashi su fara shiri don kara tare sai a bakin gate. Bangaren Ummi, dama tun jiya Hafsat ta faɗa mata dutin waye. Ita ma cikin sauri ta gama shirin da ta fita area class. Har dai aka tashi a ranar bata haɗu da wata matsala ba. Sosai take farin ciki a ranta, tana gode ma Allah da yasa yau bata yi wani laifi ba. Bayan dawo daga class nan fa student kowa ta kama harkar gabanta. Masu wanki na yi, masu gyaran kwana na yi, haka ma masu tsifa. Ummi na hango zaune a ƙofar ɗakin su, ita ma wankin take kamar dai sauran ɗalibai. Tamkar zubar ruwan sama haka ƙarar bell ɗin ya cika hostel ɗin gaba ɗaya. Cikin saƙon ɗalibai suka fara tattara kayan su suna guduwa, saboda sai ɗin da aka buga. Ita dai kaɗai tana zaune, bata san gudun me yake ba, kuma bata san ma'anar buga ƙararrawa ba. Wata yar ajin su ce ta ce, "Ke Ummi, ba za ki gudu ba? Wallahi idan suka kama ki yau kashin ki ya bushe. Hala baki san suwaye yan group ɗin Ocean ba, shi yasa kike zaune a nan bayan kina ganin kowa yana yin ta kansa." Tana gama cewa hakan ta shige ɗakin su. Tuni cikin ta ya ɗori ruwa, nan ta fara ƙoƙarin tattara kayan nata domin tsira da lafiyar jikinta. Amma me cak ta tsaya jin wata murya tana cewa, "Kan uban can, wace yar kutumar uban nake gani?" Hantar cikinta ne wani irin kaɗawa. A take ta nemi kuzarin da ta rasa. Bata hankara ba ta ji saukar ruwan sanyi a jikinta kafin ta ɗago idanunta ta ga wace ce. Saukar bulala ne suka yi mata sallama a dukkan sassan jikinta. Gaskiyar Bahaushe ne da yake cewa idan duka yayi yawa naka kawai kake iya karewa. Wasu na dukanta, wasu na watsa mata ruwa. Babban abin takaicin ma shine suna cin zarafin ɗan adam suna dariya, dariya ma irin na mugunta. Cik suka tsaya da dukan tamkar an yi ruwan sama an ɗauki. A tunaninki a banza ake ce min Ocean? Tabbata abin da kika gani yau ya ishe ki ishara. Gobe idan kin ji an buga bell zaki ta kanki, ba sai wani ya faɗa miki ba. Kuma daga yau ba yau ba ina son ki riƙe sunan Laka Indian a kwakwalwarki, don a duk yadda kika ji sunan kawai ki gudu. Tashi ki bani waje, sha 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 kawai. Jikinta har kyarma yake, ta tashi ta doshi ɗakin su dan canza kaya. Ta fito wajen hostel ta bayan bima ta zauna tana shishshekar kuka. Anya ba gara rayuwar da na baro ba akan wannan? Na tabbatar duk abin da ake min a can, da zarar na aure shi kenan ya zama tarihi. A gidan ma Abba ba zai gani ba, balle min abin da aka saba. To auren ma zan yi shi ne? Duk sauran da zai zo wajena sai Abba ya kore shi. Wani irin so ne na bai min ba, amma kuma sai da Abba ya raba tsakaninmu. Wai a hakan ma dan cikin sa kenan. A yanzu na tabbatar wahala ta ba za ta kare ba. Don da garin ne ya sa ta tashi daga wajen don koma hostel. A wajen suka ci karo da Hafsa, ta ja ta zuwa ɗakin su. Yau ne lokaci na farko da ta shiga ɗakin na ɗalibai. Ba ƙaramin kyau yanayin room ya mata ba, kowa hidimar gabansa yake, hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Tabbas da za ta samu freedom irin nasu da ta ji daɗi. Hakika ta rasa freedom tun tana yarinya. Kallon me kike haka, Ummi? Yanayin ɗakin ya min kyau, ke ma ya kamata ki magana wa Sister DJ ta baki ɗaki na zama tare da house captain. Akwai takurawa sosai. Kina ganin idan na mata magana babu wani matsala? Ba komai. Daga haka suka shiga hira sama sama har Hafsat ta haɗa musu abinci suka ci suka fita waje. A nan ne Hafsat ɗin ta ce ta raka ta wajen mominta, kasancewar weekend ne babu night prep. Waran jihar suka je, wanda shine hostel ɗin NSS2. A hostel ɗin momin Hafsat take, room 7 shine room ɗin da suka je. A bakin bunk ɗin kwana ɗin suka zauna saboda momin ta fita. Ba su daɗe da zuwa ba ta dawo. A kunyace Ummi ta gaishe ta, ta amsa fuska ta ɗauke da murmushi, hannunta na cikin hannun Hafsat tana murzawa. "Kamila, zo ga diya na miki," ta faɗa da ƙarfi da kuma alamar zolaya. Wacce aka kira da Kamila ce ta taho bakin kwana tana murmushi ta ce, "Daughter, ai sai ku, ni ban girma ba tukunna da saurana. Ko ma me dai ga ta nan dai," ta faɗa tana mai kallon Ummi. Hafsa ce ta mata alama da ido akan ta bita, jikinta a sanye ta bita suka je kwanan su. Sai da ta ce ta zauna kafin ta zauna. Gaishe ta ta amsa, ta tambaye ta sunanta. Daga nan shiru ya biyo baya har zuwa lokacin da Hafsa ta gama ta yi mata magana su tafi. Har hostel suka raka su kafin suka juya. Sai dai mai yadda ka san club haka hostel din yake, duk da a kiyasce ƙarfe 11 saura, amma babu alamar bacci a tattare da su. Sallama ta da Hafsa ta wuce ɗakin su ma kamar rannan nishi sosai take juyawa a kwana ɗin na Sister DJ, duk da an yi rafin ɗin kwanan, ga dukkan alamu ba mutum biyu ba ne a cikin wajen. A maimakon ta ihu yau sai ta koma da baya ta fita a hankali. A nan suka ci karo da Sister Amira da wasu officials suna bin room by room suna rubuta sunan 'yan kwanan da aka yi rafin ɗin. Wata yayi kwana tur da Khadija, dama abin da aka faɗa a kanki gaskiya ne, baki da aiki sai lalata yaran mutane. To yau dubinki ya cika, munafakar Allah. Ƙara bata ce mata ba, wanda rufe jikinta da blanket da take ƙoƙarin yi.
Ita haushin ta ɗaya da bata gama biyan buƙatar ta baka katse ta dan maganar da'awa babu abin da ya dame ta da shi. Tashi ta zo har gaban ta ce, "Get out of my room." Idon ta ya kada ya jazur. Daga yadda ta yi maganar kadai zaka tabbatar da bata cikin hayyacinta, za ta kuma iya aikata komai a mood ɗin da take ciki. Ido cikin ido suke kallon juna ita da dawa. Ganin da ta yi tabbas she mean what she said ne yasa da a wajen hannu Amira suka fita. Haka su da ido Ummi ta yi, zuciya na wani irin bugu, musamman da ta ga irin kallon da Sister Dije ke mata. "Zo nan dan bura ubanki," ta faɗa a hasale. "Ba za ki zo ba ne? Sai na gara so na ci kutumar ubanki, shegiya da fuska kamar an maka tuwo." Hankali ta fara tafiya zuwa wajenta, zuciya ta cike da tsoro da fargaba. Ƙoƙarin tsugunna take, kafin ta kai ga tsugunnan ta ji saukar mari a fuskarta, wanda ya sa ta zama da bas da duwawa a wajen. Tun ina isa span take yadda na so a cikin makoshinta nan ba tare da wani ya sani ba sai silar zuwanki. Har ta kai ta kawo kin kira officials ko? To ce miki akai su officials din tsoron su nake ji ko sun isa su hana ni abin da daga dama ne? A yanzu ba an jima ba kuma a gaban ki it will continue happens dan fara ubanki, sai ki kira PC ta zo ta hana ni, kuma na rantse da Asamadu sai dai miki dukan jakkai. Tashi ki nemo handbag ki zo ki ci gaba da bin fita har na samu na yi release. Don Allah sister ki haƙuri, wallahi ba zan iya ba. Buge bakin da ta da yasa ta yi shiru ba tare da ta shirya ba. Yadda ka san mazari haka jikinta yake rawa. Tsawon da ta sake daka mata a karo na ba adadi ne yasa ta tashi da sauri. Taimakon ta ɗaya tana da handbag ɗin, wato abin farfeta mahuci. Da sauri ta ɗauko ta shiga musu farfita. Tana farfita su suna aikata masha su da tarin ido sosai. Dija za ta tokare ta da kafarta har zuwa lokacin da ita kanta ta yi satisfied. "Hauro gadon nan," ta faɗa Ummi a lokacin da abokan aikata masha ta suka fita. Kin hawa ta yi har sai da ta yi mata da gaske kafin. "Rashin aiki ne yasa kika sa min ido, saboda haka yanzu na sama miki aiki, ki zo ki yi ta shan breast ina har sai na barci kafin ki rinsa." Hawayen da take boyewa ne suka shiga sun a idanunta. Duk irin magiya da haƙurin da take bawa Dija bai sa ta sadu da ba, hasali ma hakan ƙara mata wani laifin yake a cewa ta ba don ranta ya so ba ta aikata abin da bata taɓa tunanin za ta aikata ba. Wannan daren ta yi shi ne cikin baƙin ciki haɗi da nadamar zuwan ta duniya. Gaba ɗaya komai ya harɗe mata. Wannan shi ake kira gaba kura baya siyaki. Har gari ya waye bata rantsa ba. Idan gini ya rantsa to ita ma ta rantsa. Sai da ta yi wanka ta samu ta yi sallah kafin barawa bacci ya sace ta. Gaba ɗaya ta mamanta da Hafsat ta sanar da ita yau inspection. Barci mai daɗi take wanda bata ankara ba ta ji saukan bulala a jikinta. A zabura ta tashi ta kwasa da gudu ta yi waje. A nan suka ci karo da Hafsat tana mopping ɗin baranda na ƙofar Sister DJ. "Yar hutu, ke bacci ma kike ne? Mu muna nan muna ta aiki har mu kusa gamawa. Ke Ruqayya, ki wuce ki je ki wanke min toilet." Muryar Sister DJ ya ratsa kunnenta a hankali, yanzu tamkar muryar dodo haka take jin muryarta. Mugun tsoronta take ji, ko Abba ba ta jin tsoron su kamar yadda take jin tsoronta. Sauri ta toilet ɗin, omo da Izal da ruwa duk a wajen ta samu. A hanzarshe ta wanke duk toilet ɗin, ta koma ɗaki ta saka check ɗin da ta dawo wajen Hafsat. A nan ne ta ba da shawarar su gudu area classes saboda mugun mugunta ake musu duk ranar da aka tashi daga inspection. Group guda suka hada suka tafi area classes, hankalin su kwance ba tare da tunani ko fargabar komai ba. Ita Ummi kam dama bacci ne sosai a idonta, tuni bara bacci ya gaba da ita har tana mai share. A ɓangaren Sister Dije kuwa ta fi kowane duty portion. Ta ga yadda suka yi wajen ba yi decoration ba da ta sa yi. Tana shiga toilet ta ga bai mata ba ko kusa ko alama zarni ke tashi a wajen. Sawa ta dubo mata Ummi, amma kaf yan aikin babu wanda ya ganta. "This girl is looking for my trouble, I swear." A yanayin yadda ta yi furcin kaɗai ka san babu sauƙi abin. Har haka inspection aka gama babu su Ummi. Ƙawayenta ta kira yan laka India wanda suke prefect ta ce saraka ta area classes. Kowace ɗauke da manyan bulalu wanda suka fita tsayi. Suka bazama sai da suka dubo ko'ina, ba su ga kowa ba har za su dawo. Oshen ta ce, "Mu je ta wajen High Court, ba na fitar za a rasa su a nan." Da shawarar da suka yi amfani suka je High Court. Tun kafin su karasa suka jiyo hayaniyar su a cikin class. Zagaye wajen suka yi, mutum biyu suka shiga. Ihun su Hafsat ne ya tayar da Ummi daga bacci. Tsilli tsilli da ido ta shiga yi. "Ba duka ba zagi, layi za ku yi, kowa ya kama hijab ɗin ɗan uwansa, ku wuce mu tafi." Layi suka jera kamar masu yin parade, ɗaya na bayan ɗaya. Waka suka saka musu da zimmar su amsa. Duk yadda suka wuce sai an kalle su saboda kowa ya gansu ya san me suka yi. Daga yau za mu fara infection, daga yau za mu fara infection, daga yau za mu fara infection, daga yau za mu fara infection. Haka dai suke ta waƙan nan har suka isa hostel ɗinsu. Inda kasan kaya haka aka shanya sa. Duk da ranar ta yi zafi. Babban abin takaicin shi ne yau zan yi missing ɗin bread. Tunda kika faɗa min ana raba ranar Saturday ta gama sa rai ina Allah Allah na je na karɓo. Duk ke kika cuce ni Hafsat. Wallahi da na san haka ne da ban bi ku ba. Na tabbatar duk wahalar da zan sha na ɗan lokaci ne, da yanzu ya wuce. Ni yanzu dan Allah ki bar ni na ji da zafin ranar nan da ke shirin samun ciwon kai. Dan bakar mugunta an zo an ajiye mutane a waje kuma an tafi an bar su. Ka raba kunnen baza kala da ta zo wucewa. Wace yar gidan ta ki zama jikar ta zauna ne take ƙananan maganganun nan? Tsir suka yi kamar ruwa ya ce su. Wani irin murɗawa cikin Ummi yayi, idon ta ya farfito waje, banda zufa babu abin da take sharcewa daga goshinta. "Wallahi ba ni bace." "Uban waye tambaye ki ne? Fito fito shegiya."
Akwai mai bakin magana duk ciki babu wanda ya magana sai ke a tsakwaikwai. Tashi ta da zimmar haurawa kan baranda, karab idan sai sauke a cikin da juna. Auke ce dama tun ranar da aka kai ki nake fatan wani abu ya haɗa mu dan na ci ubanki, sai gashi a sama na same ki. Wanda shi ake kira tsuntsu daga sama kashashe. Hannuwa Ummi ta ɗaura ka ta ce, na shiga uku, ne kuma aka tsane ni haka? Saukan doka ta koyi na ta ji wanda ya sa ta kasa karasa magana da ta niyya. To masu sauraro, bara mu dakata nan a karanto muku wannan littafin, mun dawo za mu dora muku daga inda muka tsaya. Muna godiya matuƙa gaya. Bisalam.